Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na 7. Sinoman da Hanne gaskiya ya ba ta wuta yadda yake da buƙata, sannan kuma ita ma Hanne ta karɓi wuta sosai a wajen Sinoman, saboda Sinoman matashin saurayi ne, kamar dai da kuka ji na gaya muku, akwai shi da zalama sosai matuƙa. Sannan akwai shi da iya romantic na mace, sannan kuma Sinoman ya iya gwatso sosai matuƙa yadda mutum baya tsammani. Allah sarki. Bayan sun gama abubuwan da suka yi, kafin nan Sinoman ya ce, to yanzu ya kamata mu dawo cikin makaranta saboda kada asirin mu ya tonu, in ya so idan mun koma gida za mu yi waya ko? Ta ce to shikenan. Nan suka watse, kowanne ya kama gabansa. Wannan kenan. Gefen shugaba kuwa da Indo da kuma Umaima, bayan sun manu da juna suna jin ɗumin jikin junansu, yana yi musu alƙawarin abubuwan da yake so ya yi musu wanda idan jarabawa ya zo. Suka ce to shugaba, mun gode sosai. Sannan kuma ya gaya musu akan cewa wannan fa sirri ne, su riƙe alƙawari da kuma amana, kada su faɗa ma kowa abin da yake tafiya saboda wannan sirrinsu ne. Suka masa alƙawarin cewa in Allah ya yarda shugaba, babu wanda zai ji wannan abun da muka aikata ɗin, saboda wannan ai sirrinmu ne mu ma. Kafin nan ya ɗauki ₦5,000 5,000 ya ba su, ya ce to ga wannan, ko za ku hau mashin ko? Suka ce to shugaba, mun gode sosai. Ya ce a ba komai, ai dai muna tare zan yi muku abin da ya fi haka. Suka ce to shikenan shugaba, mun gode sosai. Sun ba da step za su tafi kenan, ya ce ku dakata. Suka dakata, zuciyarsu na dukan uku uku, na dukan uku uku. Shugaba ya ce to yanzu kenan haka za ku tafi ba tare da kowannen ku ta yi mini wani salo na bankwana ba? Kar ku manta fa za mu ɗan ɗauki lokaci kafin mu ƙara haɗuwa. Gwara gwara ma ke Umaima, zuwa gobe za mu iya haɗuwa ko? Suka ce a haba shugaba, kai dai ka bari kawai sai mun sake haɗuwan ɗin, za mu yi maka duk abin da kake da buƙata, amma yanzu kan dai da ka bar mu dai mun tafi. Shugaba ba dan ya so ba, haka dai ya haƙura ya ce to shikenan babu komai, sai mun yi waya. Suka ce to shugaba, sai an jima. Suka fita ofis suka bar sa. Shugaba dai ba wai ya kai gejin da yake buƙata ya kai ba ne, saboda shugaba ba ƙaramin jarababbe ba ne. Haka ya haƙura suka tafi abinsu. Wannan kenan. Bayan an tashi a makaranta, shugaba ya koma gida akan zai je ya wanka, ya huta, ya ci abinci. Bayan ya huta ya yi wanka ya zo ya zauna yana jira matansa wato Hajiya Maryo ta kawo masa abincinsa. Sai ya kalla ba ta kawo masa abinci ba, amma sai ya kalla ƙanwar matansa wato sista kenan ta kawo masa abinci. Ya ce a'a, ina yayar taki? Ta ce a shugaba, ba ta gaya maka cewa za ta je gidan suna ba, kuma sauran kwana 2 ne sunan ɗin. Shi ne ta je a kan data kwana 2 kafin ran sunan ɗin. Oh, ni na manta fa, dama yau ne ya tafi a gidan sunan ɗin. Eh, ai na aza sai gobe ne. A'a shugaba, yau ne ai, kuma na tace min ta faɗa maka. Da kama na ce ta kira ka a waya. Ta ce a'a, ai already tun shekaran jiya kwana 3 kenan kun yi magana da daddare, kuma ka ce mata ba damuwa in ta shirya kawai ta tafi. Oh, haka an yi haka, ni na manta wallahi. Allah sarki, to ke ne kika yi abincin kenan? Ta ce eh shugaba, ni ne na yi abinci. Ya ce a'a to gaskiya yau ki ce zan ci girkin manya kenan. Ta ce a shugaba, ai muna dai koya da. Ya ce a'a haba, da girman ki a ce har yanzu kina koyan girki ne? Ta ce to shugaba, ai sai a hankali, ka san girki ba a gama iya shi, sai dai mutum ya iya abin da ya yi. Ya ce okay, to shikenan, a zuba min na ci ko? Ta ce to shugaba. Nan ko sista ta zuba wa shugaba abinci da drinks da dai duk abubuwan da ya kamata. Ya sa loma ɗaya a bakinsa ya ce gaskiya wannan abincin ya yi daɗi sosai matuƙa gaya. Ba a cewa komai. Ita ko sista haba, ai ji ta yi kamar an ɗauki kin aljanna an bata, saboda yau shugaba ya yaba girkinta matuƙa. Shugaba da yake da tsantsani, in ba girkin matansa ba baya cin girkin kowa, amma yau ya ci girkinta ya ce ya yi daɗi.
Kai, gaskiya yau fa farin ciki kaman ba za ta mutu ba. Ta ce, to shugaba, na gode sosai. Ya ce, a ai wannan girkin da kika yi ɗin dole in baki tukuici. Ta ce, a a shugaba, da tukuici? Ya ce, ƙwarai kuwa. A to shikenan, na gode. To tukuicin me za ka bani? Ya ce, a zan baki tukuici ke kan ai kar ki damu. Ta ce, to shikenan, ba komai. Wannan kenan. Bayan shugaba ya ci abinci ya yi nak, ya koma ɗakinsa ya ɗan kwanta ya huta. Da misalin ƙarfe 6 na yamma ya dawo gida, ya zo ya alwala ya tafi sallar magariba ya dawo. Bayan ya yi sallah ya biya ya je siyo kaza na ɗan sauran yogurt da ɗan sauran abubuwan da dai ba za a rasa ba. Ya dawo ya zo ya ba ma sista nata, shi ma ya shige da nashi ɗakinsa. Nan ya kira ta waya akan ta kawo masa abincinsa. Dama already ya riga ya sallan isha. Ta kawo masa abinci. Da ta fita kenan ya ce, a ina kuwa za ki je? Ta ce, ina son in je ɗakina. Ya ce, a ki zauna mana mu ɗan yi hira. Ta ce, shugaba. Ya ce, kar ki damu, ki zauna kawai mu hira. Ta ce, a'a shugaba, da dai ka bari dai na tafi ɗakina saboda ka ga yanzu dare ya yi. Sista ta ce, shugaba, ka san an ce idan mace da namiji suka tsaya a ɗaki, to kuma na ukunsu shaiɗan ne. Ya ce, a'a mu kan dai gaskiya in Allah ya yarda ba abin da zai faru. Ta ce, to shikenan shugaba, tun da haka ka ce kuma a matsayinka na mai ilimi babu komai. Duk yadda ka ce. Nan shugaba ya tashi ya je ya sa ma ɗaki kwaɗo ya dawo ya zo ya zauna. Ta ce, shugaba, ya kuma na kalla ka kulle ɗakin bayan kuma iya mu biyu ne kawai a gidan, daga ni sai kai sai kuma mai gadi? Ya ce, a kar ki damu, kawai dai na kulle ne kawai saboda tsaro. Saboda kin san duk abin da mutum zai a rayuwa yana da kyau a ce yana yin sirri, ko ba haka ba? Ta ce, eh haka ne, amma shugaba ni me zai sa ka kulle ɗaki kuma ina ciki? Ni fa ba anti Maryo ba ne. Ko ka manta ƙanwanta ce a cikin ɗakin? Ya ce, kar ki damu, ai kina tare da shugaba. In Allah ya yarda ba abin da zai faru. Ta ce, to haka ne kan. Ya ce, to yanzu ki sa hannu mu ci abinci ko? Ta ce, a'a shugaba, ba da daka wuce ɗin nan ka bani nawa ba. Ni ma zan koma in je in ci nawa ne tun da already ka bani. Ya ce, na ji, ki ci wannan ki je kuma ki ci wancan. Ta ce, a'a shugaba, ba za a yi haka ba. Ai ni wannan kaɗai ma ni ya ishe ni. Ya ce, a'a kar ki damu, ke dai kawai ki ci kawai, ba komai, kin ji ko? Ta ce, to shikenan. Ba ta san abin da shugaba ya aikata mata ba. Kawai ita kanta tsaye ta kama cin nama, ta sha drinks, ta sha duk abin da ya kamata. Tana gama shan drinks ɗin ba ta wuce minti 1 da sha ba. Ai kuwa sai ta fara ganin dishi dishi dishi, wani hazo hazo. Ai kuwa zul kawai ta zulale a kan kafet ta kwanta abunta. Me kuwa za ta yi in ban da aikin bacci? Bacci ne mai nauyi ya ɗauke ta, wanda ita gaba ɗaya ta rasa ma kanta ina take. Kawai bacci take ta zubawa. Shi kuma shugaba ya ce, masha Allah. Aikin gama ya gama. Bari na yi abin da ya kamata kafin ta farka. Nan shugaba ya ƙura mata na mujiya sai kallon ta yake yi. Wani tantsa tantsan ƙirjinta da yawan ɗago riganta, dama bata saka hijabi ba. Ɗan ƙaramin riga ta saka sai wani ɗan rigan jesi. Rigan jesi ne a saman ɗan ƙaramin rigan nata. Kawai zura mata idanuwa yana ta faman kallon albarkatu da Allah ya hore mata. Lashe baki ya soma yi tamkar wani mayan zaki da ya kwana biyu a jeji bai samu nama ba. Ya zura mata kawai yana kallon ta ya ce, kai, lallai gaskiya ne. Allah ya halitta nan, wato shi yasa kullum ake ta yawo a cikin hijabi. Wato arzikin ne ba a so na gani ko? To yau Allah ya sa zan gani tsuntsu daga sama gasasshe. Ai kuwa ɗaukan ta ya caɓat, babu inda ya dire ta sai akan katifansa ya dire ta. Ƙoƙari yayi ya samu ya zare mata kayan jikinta, ya zama daga ita sai sistanta, babu komai a jikinta. Shi ma ko ƙoƙarin zare jallabiyansa ya yi, dama ɗan ƙaramin wando ne a jikinsa. Ya yi maza ya cire ɗan ƙaramin wandon nasa. Ya ci gaba da faman yi mata tafiyan tsutsa a jikinta, yana da faman shashafa ta, yana goggoga mata hannayensa a ilahirin jikinta. Sai wani wasa yake da dukiyan fulaninta wanda gaba ɗaya already tana jin taken balaga.
Irin balagaggun nan, irin ta balaga bata jima da balagan nan ba. Ga abubuwan ta nan sun tsaya car. Ai kuwa me kuwa zai yi? Ai kuwa rankwafowa ya sa bakinsa akan ɗan tsinin dukiyan fulanin ta nan. Ya ci gaba da faman tsotsan dukiyan fulanin ta. Wannan tsinin nan abun da kenan yake ta yi kenan, yana ta faman tsotse mata kan dukiyan fulanin ta. Ga laushi ga wani daɗi da yake ta faman tsotsa a bakinsa. Kai masha Allah, wato sista haka yake da arziki shine ban shina ba. Wannan arzikin ai mutum ko saya zai yi ai ba kaɗan ba gaskiya. Kuma ni ina gama kamar kin fi yayar taki albarkatu masu kyau da kuma daɗi. Kai gaskiya ne masha Allah. Ai kuwa me zai yi in banda rufuwa da ya a kanta, ya danne ta sosai a jikinsa, ya rufa ta akan gadon ɗin. Gadon ɗin irin mai lotse wannan ne. Ai kuwa ta yi ƙasa, shi ma ya bi ya danne ta, ya mule a kanta. Ba ka ganin kowa sai shi. Ɗan kaɗan kaɗan kake ganin ta saboda ta mule a cikin gadon ɗin, shi kuma ya sa hannun shi ta ƙasa ya matse ta. Yana ta jin ƙamshin jikinta sannan da kuma ɗumin jikinta, abin da kenan ya ta ji a jikinsa kenan. Ya haɗa ƙirjinsa da nata ya matse ta akan gadon ɗin. Wani daɗi yake ji gaba ɗaya, duk da dai bata wani motsin kirki, sannan bata san a cikin hayyacinta take ba. Bata san a wani hayyaci take ba saboda ta tafi duniyar sumammu na bacci. Bacci irin mai nauyin nan ne ya bi ya ɗauke ta, bata san ma me ake aikata mata ba. Shi kuma sai faman ƙara romantic ɗinta yake ta yadda yake da buƙata. Haka ya ci gaba da faman mammatsa mata jikinta, yana ta faman mammatsa mata, ya tsotsi nan ya lashi nan, ya tsotsi nan ya tanɗi nan. Haka ya ci gaba da faman yin abun da yake da buƙata da ita, sai da ya gama romantic ɗinta yadda yake da buƙata. Daga bisani ya ɗauke ta carab ya je toilet ya je ya yi mata wanka, duk dai bata farka ba. Ya dawo da ita ya sa mata kayanta ya ɗauke ta, babu inda ya dire ta sai kan gadonta. Da kaman zai tafi ya bar ta, amma ya ce kai, yarinyar nan in na bar ta ban shige ta ba, anya ba ma kaina ganganci ba kuwa. Ya ce to amma dai bari dai in bari, idan kere na yawo zabo na yawo, wataran dai za a haɗe. Kaman zai tafi ya ce kai, ai dawowa ya yi ya ƙara cire mata riganta. Abin da yake masa gizo shine dukiyar fulaninta suna tsaye yadda yake da buƙata. Bakinsa ya sa a cikin nata ya ci gaba da faman tsotson bakinta. Haka ya ci gaba da faman tsotson bakinta. Ya ɗauki sandan girmansa, wato wutsiyansa kenan, ya zura mata a baki. Duk da dai bata wani tsotsa na kirki, amma haka yake ta faman zura mata wutsiyansa a bakinta. Ya kamo kanta yana dannawa a bakinsa, a bakinta. Tana ta faman tsotsa dai ba wai har can ba saboda bata san me take yi ba. Ta ɗan tsotsa iya abin da ya kamata. Daga bisani ya haɗa dukiyan fulaninta waje ɗaya ya dinga zura mata wutsiyansa a tsakanin dukiyan fulaninta. Yana zurawa kamar dai wanda yake zura mata a ƙasanta. Haka ya ci gaba da faman yi mata, yana yi mata, yana yi mata, sai da ya mai isarsa. Daga bisani ya kawo, yana kawowa kuwa ya zura mata wutsiyansa a bakinta. Mani ɗinsa da yake zubowa ta ji wani kala-kala hakan nan, garɗi-garɗi, wani kala-kala haka. Haka ta fara ɗan tanɗe maniyin nasa. Tana ta faman ɗan tanɗewa, tana ɗan tsotsa hakan nan. A haka sai da ta tsotsa sosai, daga bisani ya rabu da ita ya ce to iya wannan ma ya ishe ki, kafin mu je kuma mataki na gaba mu kalla abin da zai faru. Wannan kenan. Gefen Indo kuwa ta kwanta bacci da daddare, tana ta faman wani juyi, damuwanta kawai abubuwanta suna ta mata ƙaiƙayi. Ina ma, ina ma tana ta imagine kawai ta kalla shugaba a ɗakinta, amma ina babu hali. Kawai dai damuwanta kawai Allah Allah take yi gobe ya yi shugaba ya kira ta domin su je su haɗu saboda su yi abin da ya kamata. Amma kuma ya ce ba ita zai fara kira ba, so yake fara kiran Umaima. Amma duk da za a yi, tunda akwai namban ta akan shi, akwai namban shi a kanta, za ta yi maza ta fara kiran shi kafin ya kira Umaima. Da wannan tunanin ɗin bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Wannan kenan.
Gefen Umaima kuwa, damuwanta ba ta so shugaba ya kira ta gobe saboda sun yi alkawari da saurayinta akan cewa za su ɗan fita zuwa club saboda akwai wani taro da za a yi a club. Ba ta so shugaba ya kira ta. Da wannan tunanin ita ma bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.